Iskar Ƙwaila kashi na 9. Ya ce, "Haba Bariki, ta ya za ki koma gobe bayan ba haka muka yi ba?" Ta ce, "Ba zan iya da jarabar ka ba, kana da naci, ka fi son kai ta cin mutum kamar ka samu tuwo. A'a, gaskiya gobe zan tafi, ina da abin da zan yi in na koma." Hancin ta ya ja tare da faɗin, "Babu damuwa tunda haka kike so." Bariki fuskar shi ta shafa tare da faɗin, "Ina son mutum mai fahimta." Haka suka yi ta shan love ranar. Washe gari wajen 12 Bariki ta gama shiri. Duk yadda Honorable Salis ya so ta yi haƙuri, amma ta ƙi. Kiran Haulat ta yi akan za ta zo inda take kafin ta wuce. Haulat ta ce sai ta zo. Bayan sun gama wayan, Haulat da ke manne jikin Hajiya Habiba ta kalle ta tare da faɗin, "Ƙawata za ta zo yanzu." Hajiya Habiba ta ce, "Allah ya kawo ta." Wayar Hajiya Habiba ne ta yi ringing, ɗauka ta na ji ta ce, "Shigo mana Hajiya Umaima." Tana faɗin haka ta kashe wayan. Bariki shiryawa ta yi cikin wata black jallabiya tare da yafa gyalen jallabiyan. Zo ku ga yadda ta yi kyau ba kaɗan ba. Honorable Salis jan ta yi jikin shi tare da faɗin, "You so cute. Kin ganki kaman Balarabiya." Dukkan su hoto suka fara yi. Bariki na manna akan ƙirjin shi da yake ɗaukan hoton. Ya ɗauka da yawa sannan suka fita don ya kai ta inda ta faɗa masa za ta. Bayan Honorable Salis ya kai ta, ya sallame ta da kuɗi masu yawa tare da faɗin zai shigo Kaduna next week, ina fatan zan ganki. Ta ce, "In ka zo mu yi waya kawai," tare da fita daga motar. Kiran Haulat ta yi akan ta fito. Bayan Haulat ta fito suka runguma juna. Sannan Haulat ta amshi akwatin Bariki ta ce mu je, tare da faɗin, "Bariki, kin ga yadda jallabiyan nan ta miki kyau kuwa? Ni da ma ki bani ita." Bariki murmushi ta tare da faɗin, "Nagode, in na cire zan baki ita." Haulat ta ce, "Kai, nagode ƙawata." Bayan sun shiga dan ƙareren falon gidan, Haulat ke gaba, Bariki na bin ta a baya. Direct wajen dining suka nufa inda Hajiya Habiba da ƙawarta suke zaune suna cin lunch. Gaba ɗaya idon su Hajiya Habiba da na Hajiya Umaima yana kan Bariki. Hajiya Umaima cikin ranta ta ce, "Masha Allah," har wani lashe baki take kamar tsohuwar mayya. Bariki gaida su tai suka amsa cikin murmushi. Hajiya Habiba ta ce, "Sannu da zuwa, zo ki zauna mana," tare da nuna mata kujerar dining ɗin. Bariki zama ta tare da faɗin, "Nagode." Hajiya Umaima ta kalli Haulat ta ce, "Wannan ƙawar taki kyakkyawa ce kamar Balarabiya." Murmushi Bariki ta tare da faɗin, "Nagode. Inda ni Balarabiya ce ai da na ji daɗi." Hajiya Habiba ta ce, "Bariki, ta sa abinci mana." Bariki fara zuba abinci ta yi. Hajiya Umaima ta ce, "Haulat, ya sunan ƙawar taki?" Haulat ta ce, "Zainab Z." Da sauri Bariki ta ɗago ta ce, "Me haka? Ta ya za ki canza min suna?" Kallon Hajiya Umaima ta ce, "Suna na Bariki, domin tun da na fito bariki na canza wa kaina suna Bariki." Hajiya Umaima murmushi ta sake domin ta ga yarinyar 'yar hannu ce, da alama za ta samu abin da take so. Jan Bariki ta yi da hira inda daga ƙarshe ta ce Bariki ta bi ta gidanta ta kwana mana, gobe sai ta wuce. Bariki ta ce yau take son tafiya Kaduna. Hajiya Umaima ta bata baki, "Haba Bariki, kwana ɗaya dai." Bariki ta ce, "Shikenan, na yarda." Jin Bariki ta ce ta yarda ya sa Hajiya Umaima faɗin, "To tashi mu je, don dama yanzu nake son tafiya." Bariki tashi ta yi suka ma Hajiya Habiba sallama, ita da Haulat suka yi waje. Hajiya Umaima ta kalli Hajiya Habiba tare da faɗin, "Kai, gaskiya yarinyar ta yi, duk yaran da nake love da su kawai ina yi ne, amma wannan daga ganin ta na ji ina son ta." Hajiya Habiba dariya ta yi amma ba wai ta kai zuci ba, domin dai ita ma ta gefen ta Bariki ta mata, amma tunda tana da Haulat za ta haƙura. Ba wai haƙura da Bariki ba, a'a, sai ta sa sun yi love ko da sau ɗaya ne, domin ƙirjin Bariki ya matuƙar burge ta a ba a tsaye ƙyam. Hajiya Umaima ta ce, "Ƙawata, na tafi, duk na bi na ƙosa mu je gida." Fita suka yi inda direba ɗin Hajiya Umaima ya sa ma Bariki akwatinta cikin boot ɗin motar Hajiya Umaima mai ƙirar jeep. Ita da Bariki suka shiga baya, direba ya ja su suka yi gaba. Bayan sun ƙarasa don ƙareren gidan Hajiya Umaima, sai ta ga gidan Hajiya Habiba ba ma wani haɗuwa ya yi ba, domin gidan Hajiya Umaima ya ci uban na Hajiya Habiba haɗuwa nesa ba kusa ba. Kamo hannun Bariki ta ce, "Mu je in kai ki ɗakin ki." Bin ta Bariki ta inda ta kai ta wani haɗaɗɗen bedroom wanda gado ne a ciki, sai wardrobe, ga AC da kujeru guda biyu, sai ƙaramin table a tsakiyar kujerun kamar dai ɗakin hotel. Hajiya Umaima fita ta yi tare da faɗin, "Sai ki huta, ga TV nan in za ki yi kallo, ga kuma system can in kina da buƙata." Bariki ta ce, "Okay." Wayar Bariki ce ta fara ƙara, ta buɗe jakarta ta ɗauka. Ganin sunan Yarima na ya sa ta yi murmushi domin ita dai ta rasa me yasa Yarima yake ba ta dariya tare da sa ta nishaɗi tunda ta ji irin kallon da yake mata bayan da sauran mutane ke mata ba.
Shi ne mutum na farko da yake mata kallon kamala bayan ba haka take ba. Jin wani kiran ya kuma shigowa ya sa ta ɗauka tare da yin sallama. Amsawa Yarima ya yi tare da faɗin, "Gimbiya Zainab, anya ba za ki bari in ganki yau ba?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Saurin me kake yi haka? Za ka gani insha Allah kamar yadda na ce maka. So nake ranar da bamu da Islamiyya in zo Maraban Jos gidan 'yan uwan mamana sai mu haɗu." Yarima ya ce, "Okay, izo nawa kike?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Idan muka haɗu sai ka yi min tambayoyi." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Haka ne, tunda Gimbiya ta malama ce, daga yanzu za ki fara koya min karatu." Dariya ta yi tare da faɗin, "Ni kuma?" Ya ce, "E, ke mana." Ta ce, "Ta ya zan koya ma Yarima karatu?" Murmushi ya yi tare da faɗin, "Da in je a koya min a wani waje, ai gara Gimbiya ta ta koya min." Ya ce, "Zainab, ko 'yan wani gari ne?" Dam ta ji gabanta ya faɗi domin ba ta yi expecting zai mata wannan tambayar ba. Ya ce, "Hello Zainab, ya kika yi shiru?" Jin murya ya yi kamar ana mata magana ya ce, "I will call you later, okay?" Hajiya Umaima ce ta shigo mata da akwatinta tare da faɗin, "Gashi kin bar shi a mota." Jin muryar ya sa Yarima ya kashe. Bayan Hajiya Umaima ta aje mata akwatin, fita ta yi. Bariki ajiye wayar ta tare da fara kuka domin tambayar da Yarima ya yi mata wanda ba ta yi tsammanin zai mata shi ba. Ido ta limshe tare da fargaban haɗuwa da Yarima, don ta ga idan har ta bari suka haɗu ko ta ci gaba da mu'amala da shi, zai sa ta tuna baya ko ta canza ra'ayi akan abin da zuciyarta ta ƙudura mata. A hankali ta buɗe ido tare da faɗin, "No, it will not happen. I have to stop all this thing. Zan haɗu da Yarima, zan nuna mishi ko ni wace ce. In dai ba ɗan hannu ba ne, zai rabu da ni. In ko ɗan hannu ne, ba zan bashi fuskar ya san daga inda na fito ba. Sannan daga ranar zan rabu da shi." Bariki dai haka ta yi ta zama a ɗaki, sai dai in ta ji kiran sallah ta yi. Ko da dare ya yi, bayan sun yi dinner sun gama, duk ta lura da Hajiya Umaima ta san abin da take nufi. Kallonta kawai take. Ko da Bariki ta koma ɗaki wanka ta ta sa night gown daidai gwiwarta, komai na jikinta ana gani. Gadon ɗakin ta hau bayan ta kunna AC. Jin an shigo ɗakin ya sa ta yi kamar tana bacci. Hajiya Umaima ce ta shigo, ita ma gadon ta hau tare da rungumo Bariki ta baya. Hannunta ta sa a kan ƙirjin Bariki tana shafawa tare da murza mata su. Wata irin ajiyar zuciya take saukewa tare da ƙanƙama Bariki. Bariki ganin tana son wuce gona da iri ya sa ta saki ihu mai ƙarfi tare da fisge jikinta ta fara surutai. Kamar mai aljannu ta yi baza-baza da gashin kanta tana ihu. Hajiya Umaima wacce cikinta ya ɗuri ruwa don tsoro ta tashi za ta gudu. Bariki kamo ta ta jefa ta kan gado ta ce, "Ina zaki?" Tana mata maganan ne da tsawa ta ce, "Na ce ina zaki? Tunda kika tada mu sai kin yi abin da kike so, amma ba da Bariki zaki yi ba, da mu zaki yi." Dariya Bariki ta saki mai sauti. Iya tsoro Hajiya Umaima ta tsorata domin ta gane ba Bariki ba ce, aljanu ne suke mata magana. Hajiya Umaima har da sakin fitsari don tsoro tare da hawaye tana ba ma Bariki haƙuri akan ta yi mata afuwa. Ganin ta saki fitsari ya sa Bariki ta waiga tana ɗan dariya, don abin ya yi mugun bata dariya. Ganin ta juya baya ya sa Hajiya Umaima ta yi ɗakinta da gudu tare da saki. Bariki kam ganin ta fita ta kwanta tana dariya, tare da faɗin, "Tsohuwar banza, har abada Bariki ba za ta aikata maɗigo ba." Wani hawaye ne mai zafi ya zubo mata tare da faɗin, "Na tsani wannan abin." Kuka take sosai tare da burin safiya ta yi ta bar garin ta koma inda ta fito. Washe gari ko Hajiya Umaima bata jira fitowarta ba Bariki ta bar gidan, don ba ta ma tunanin za ta fito in dai har tana cikin gidan, don ta tsorata sosai da Bariki. Bariki drop ɗin mota ta ɗauka har Kaduna. Ƙarfe 10 da wani abu Bariki ta kai gida, ɗakin ta ta direct don tana buƙatar hutu. Sai da dare Bariki ta fito shi ma don ta ji yunwa na ƙoƙarin kashe ta. Direct shagon Garba ta ta siya madara da biredi tare da haɗawa da sigari. Ta zo za ta yi cikin gida suka ci karo da Hajiya Babba. Hajiya Babba ya ce, "La na shiga uku, wani gardin ne yake ƙoƙarin haɗa jikin shi da nawa?" Bariki ta ce, "Kai Hajiya ta, ni ce fa." Ya ce, "Au, dama ke ce, ai na sha ko 'yan mazan nan ne. Kin san haka suke, sai su buge ka da gangan don kawai su taɓa jikinka." Bariki dariya ta ce, "Allah ya kyauta musu." Ya ce amin cikin taɓa baki tare da faɗin, "Jibi fa mutumin zai zo, kuma ya ce ranan yake son ganinki." Bariki ta ce, "Hajiya ta, haba, na faɗa miki ba zan gan shi ba." Baki Hajiya Babba ya saki tare da faɗin, "Oni Bariki, amma baki da mutunci wallahi. Bayan na faɗa mishi zaki gan shi sai ki watsa min ƙasa a ido, ki sa ya dinga min kallon ƙaramar mace da mutunci na ki sa ya daina gani." Bariki ta ce, "To na ji, zan gan shi saboda ke."
Amma fa in dai ya zo ne don ya sa wannan ƙaramar ayabar tasa a cikin zuma ta, kar ma ya fara. Hajiya Babba ya ce, "Oni za ta lalata ni, kin ga bari in yi gaba tun da sauran mutunci na." Gaba yana ta faman rangwaɗa. Bariki dariya ta yi can kuma ta yi shiru ta ce, "Gobe Alhamis, jibi Juma'a, Alhaji Madu zai zo jibi. Gobe ya kamata in ga Yarima." Tana shiga ɗakinta ta kira Habib tare da faɗin, "Ƙawata, ki zo ɗakina don Allah." Ba a wani daɗe ba sai ga Habib ya zo yana faɗin, "Lafiya wannan kiran kamar na kashe miki wani?" Bariki tsaki ta tare da faɗin, "Ƙawata, kina da matsala." Habib taɓa baki ya yi tare da faɗin, "Tsakama da ta yi Allah tsine mata ya yi." Bariki ta ce, "Ka ji da shi." Tashi ya yi tare da riƙe ƙugu ya ce, "Bariki, wallahi kina kai ni bango. Zan miki tijara a cikin ɗakin nan." Yana maganan tare da hararar Bariki. Bariki ta ce, "Sorry ƙawata, zauna ki ji abin da ya sa na kira ki." Zama ya yi tare da faɗin, "Wallahi Bariki, kar ki bari in miki tijara don ban da mutunci kin sani. Akan wani dalili za ki dinga haɗa ni da maza ina mace na?" Bariki ta ce, "Ke dai baki da haƙuri." Ya ce, "Zawo ne ni." Ta ce, "Ni dai bari ki ji kiran da na miki akan maganar Yarima ne. Ina son gobe za mu haɗu, a wani gida za mu haɗu?" Habib ya ce, "A Allah sarki ɗan mutunci. Kar ki damu, kawai goben ki bashi dama, zan shirya komai." Ta ce, "An gama." Message ta yi wa Yarima tare da faɗin, "Gobe insha Allah za mu haɗu da yamma." Habib ya ce, "Bariki, har na ƙosa goben ta yi. Ki gan shi ki ga yanda ya haɗu. Kai ina ma ni ya ce yana so. Ai da na aure shi ya ga yanda ake zuba soyayya." Bariki dariya take sosai har tana yin ƙasa dan dariya. Ganin Bariki na dariya, Habib ya ce, "Me kike wa dariya haka? Na ga kin samu dama kina son wasa da shi. Wallahi da ni ce ya ce yana so da ya ga abin da ake cewa soyayya." Bariki ta ci dariya sosai sannan ta tsagaita ta ce, "Yanzu me abin yi?" Ya ce, "Kawai ki zama ready goben. Za mu wani gida, sai ki fito daga cikin gidan kamar nan ne gidan 'yan uwan naku." Bariki dariya ta saki tare da faɗin, "Kai ƙawata, kan kina jafa sosai." Habib ya ce, "To an faɗa miki ni ta wasa ce? Wai me ma kika kawo mana ne? Yunwa nake ji." Bariki ta ce, "Wallahi tea nake son sha, bari in haɗa mana." Habib taɓa baki ya tare da faɗin, "Kai sai ka ce wasu ƙonannu, mu sha tea da wannan daren, ba da ni ba lallan kaza." Bariki ta ce, "To me kake so? Ni tea ɗin kawai garan, indomi na ma ya ƙare." Habib ya ce, "Tashi zaki mu je wajen mai shayi ya soya mana indomi da ƙwai." Bariki ta ce, "Kai ƙawata, ki je ki siyo mana, wallahi na gaji. Ni zan fara shan tea ɗin kafin ki kawo indomi ɗin, don wallahi ba zan iya jira ba. Wata irin shegiyar yunwa nake ji kamar hanjina za su fita." Tashi Habib ya tare da faɗin, "Kya ji da shi. Yanzu inda wani tsohon kwartan zai kira ki na san tashi zaki ki tafi." Bariki miƙa ma Habib kuɗi ta tare da faɗin, "Zani mana da gudu in dai ayabarsa ta mun. Ki siyo mana da kaza." Habib ya ce, "O, ina san taleliyar budurwa, za ni siyan nama. Salon ki sa su ƙwaƙule ni." Bariki tashi ta ta sa ruwa a hita tare da faɗin, "Dan Allah ki je ki dawo. Ina jiran ki." Fita yayi yana faɗin, "Sabon salon iskanci. Sai ka ce ni na aike ki ki je ta maɗiɗinki." Bariki haɗa tea ɗinta tai tana sha, ƙaran wayar ta yasa ta ɗauka ta ga Yarima ne. Da sauri ta danna tare da sawa a kunne. Sallama ta yi cikin sanyin murya. Amsawa ya tare da faɗin, "Barka da dare. Ina fatan baki fara bacci ba na tada ki." Ta ce, "A'a, bacci tun yanzu. Karatu ma nake yi yanzu, ina shirin in ajiye Alƙur'ani sai ga kiranka." Yarima murmushi ya cikin jin daɗi domin duk sanda zai yi magana da Zainab ɗin shi, wato Bariki, sai ya ji tana abin Islamiyya, abin addini dai. Ya ce, "Yanzu na ga message ɗinki, so gobe wajen ƙarfe 2 za ki ganni." Ta ce, "Allah Ubangiji ya nuna mana goben lafiya." Ya amsa da amin tare da faɗin, "Ina gidan yake?" Ta ce, "Kar ka damu, idan ka zo bakin titi ka kira ni, zan sa Habib ya kawo ka, don ban san yadda zan maka kwatance ba." Ya ce, "Okay, babu damuwa Gimbiya Zainab." Dariya ta ta ce, "Yarima, ni ba mai sarauta ba amma ka ban sarauta." Ya ce, "Mijinki ai mai sarauta ne, kin ga ke ma sarauniya ce ko?" "Mm kawai," ta ce alaman ta ji kunya. Knocking aka fara mata. Yarima jin kamar ana knocking ya ce, "Baƙi kika cikin daren nan?" Ta ce, "Baƙi kuma? Ina tunanin mum ce take knocking, bari in gani." Yarima ya ce, "Okay, take care," tare da kashe wayan. Tashi ta ta buɗe ƙofar. Habib ya ce, "Buɗe ƙofar mana, ko sai an ɓata min lokaci?" Tsaki ta yi tare da faɗin, "Waya nake fa, kin zo kina buga min ƙofa kamar na yi sata." Habib taɓa baki ya tare da ajiye ledan kayan da ya siyo, ya ce, "Kya ji da shi." Buɗe ledan ya ɗauko indomi ya fara ci. Ita kan Bariki naman ta ɗauka tana ci tare da faɗin, "Yarima na yanzu ya kira." Habib dariya ya ce, "Amma Bariki ke ko an yi 'yar duniya. Har wani suna kika sa mai wai Yarima na?" Bariki ta ce, "Eh mana."
Yarima na mai son ustaziya. Dariya suka saki gaba ɗaya har da shewa. Sannan Habib ya ce, ai wallahi har na ƙosa goban ta yi ku haɗu, ku tattauna in ga yadda za ta kaya. Bariki murmushi ta tare da faɗin, na san muddin na faɗa mai gaskiya ko ni wace ce zai guje ni, don ba zan bari ma mu yi nisa ba. Habib ya ce, amma dai ke ko an yi marar wayo, akan wani dalili za ki faɗa mai ko ke wace ce? Bariki ta ce, ƙawata ban san in cutar da shi in Habib ya katse Bariki da faɗin, ya isa dan Allah, ni kin ga sai da safe ki yi abin da ya dace. Tashi ya fita yana gantsaro ɗuwawu. Bariki rufe ƙofar ta tai tare da faɗin, shege, kana son in cuci mutum, kai ai sai ka aure shi. Bayan ta gama abin da take ta kwanta abinta. Hajiya Umaima tunda ta shiga ɗaki ta tsure sosai. Da ƙyar natsuwa ta dawo mata tare da faɗin, yau na ɗauko ruwan dafa kaina. O Allah ya so ni na tsallake rijiya da baya. Wannan kyan nata ai dole aljannu su shige ta. Kasa fita ta don tsoro ranan ko bacci ta kasa. Tana tsaye wajen windo da safe ta ga Bariki ta fita. Tana ganin haka ta kira security ta ce kar su bari yarinyar nan da ta fita yanzu ta ƙara shigowa. Suka amsa mata da okay ma. Kiran Hajiya Habiba ta tare da faɗin, ƙawata jiya na ga bala'i. Yarinyar nan da na taho da ita ashe aljannu gare ta. Baki ga yadda ta mun ba, wallahi na yi mugun tsorata. Hajiya Habiba ta ce, inna lillahi. Ya kuka kaya? Labarin abin da ya faru Hajiya Umaima ta bata. Hajiya Habiba ta ce, Allah ya kyauta, ga yarinya kyakkyawa, to amma sai na ga kaman 'yar hannu ce.